Wannan dai ba shine karon farko da gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ke zargi da jan hankali akan halin da jiharsa take ciki na matsanancin taɓarɓarewar tsaro. Masana na ganin ya kamata a rinka ɗaukar ire-iren wannan zargi da matuƙar muhimmanci kuma a bi sahunsa har a gano bakin zaren domin magance matsalolin tsaro ta hanyar tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Farfesa Babagana Umara Zulum ya bayyana damuwa kan wannan mugun hali da ke jefa al'ummar Borno cikin rashin tsaro. Detective Awal Baladir Iya, masani kan harkokin tsaro, ya yi fashin baki kan wannan matsala.
A dangane da bayanai na gwamnan jihar wato Borno, Excellency Babagana Umara Zulum, wato bayanan da yi akan cewa da yawa akan samu wasu daga cikin jami'an tsaro ko wasu daga cikin jami'an gwamnati ko wasu daga cikin sarakuna ko masu ruwa da tsaki suna fidda sirrin gwamnati ko kuma sirrin harkar tsaro ga 'yan ta'adda, especially Boko Haram da ISWAP da sauran wato 'yan tada ƙayar baya a arewa maso kudu. Tabbas gaskiya ne, ba ma a nan kaɗai ba, a ko'ina ma a faɗin Najeriya akan sami irin wayannan abubuwa, saboda da yawa ana amfani da wasu daga jami'an ba sa so a zauna lafiya, wasu kuma da yawa da su ake haɗa baki ake cutar da talakawansu, wasu da yawa daga cikin jami'an tsaron akan samu gurɓatattu waɗanda suke ba da sirrin ma yadda za a yi. Saboda haka wannan abin da ya faɗa gaskiya ne, saboda gwamna ya fi kowa samun bayanai. Yana samun bayanai ta ɓangarori daban-daban, yana samun bayanan sirri ta ɓangaren sarakuna, komishinoni, jami'o'in tsaro, hukumomin tsaro daban-daban, wajen especially ma jami'an sirri na gidan gwamnati na Special Services Unit wanda ake kira SSU, da sauran mahukunta da ƙungiyoyi waɗanda suke ba na gwamnati ba, da ciyamomi na local government da yake da shi, da kuma meeting da ake yi na kowane sati akan harkar tsaro, wato security meeting da ake tattaunawa a fitar da sirrin gwamnati, a tattauna yadda za a yi maganin matsalar rashin tsaro. Idan har gwamna ya fito ya faɗi wannan maganar, yana da abubuwa da yawa da ya dogara da su, kuma da yawa in kin ji gwamna ya fito ya faɗi irin wayannan abubuwa, to abin ya dame shi ne, yana ci masa tuwo a ƙwarya. To ala kulli halin akwai horo da ake yi wa irin na leadership da ake wa shugabanni, wanda ake tantancewa yadda za su tantance bayani kowane iri ne, yadda za su dinga gano bayanan ƙarya. Akwai abin da muke koyarwa na lie detection, wato a kowane lokaci kowane irin bayani ka gano ƙarya, ka gano gaskiya a cikin waɗannan abubuwan. Wannan yana taimakon shugabanni a horo na musamman da muke yi musu. Sannan akwai bayanai da suke kala guda bakwai da ake ba. Akwai stratifying information, akwai cluster information, akwai multi cluster information, akwai professional skepticism information, akwai snitch information, akwai self-serving information, sannan ya zama intelligence information. So ba a kowane irin bayani ake tabbatar da gaskiya ba. Kowane bayani yana da yanayin da ake aiwatar da shi da kuma yadda ake samunsa. Kowanne yana da alaƙa da ɗan uwansa. Saboda haka idan an dunƙule shi a taƙaice, za a tabbatar da cewa waɗanda suke ɗaukar nauyin ta'addanci ko kuma waɗanda suke ba da sirrin gwamnati ga 'yan ta'adda, akwai dabaru da ake yi don a gano su kuma a ɗauki mataki a kansu.